أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله ورسوله تخونوا أمانتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah war rasula, kada ku yaudari Allah da manzon shi, wa takhunu amanatikum, kuma ku yaudari amanoninku, wa antum ta'lamun, alhali ku kun sani. Wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna, abin sani kawai dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne, jarabawa ce. Wa anna Allah indahu ajrun azim, kuma Allah a wajen shi akwai lada babba, akwai ujura, sakamakon aiki babba a wajen Allah. Imamu Sa'adi rahimahullahu ta'ala ya ce wannan aya Allah yana umarnin bayin shi ne muminai da su bayar da amanonin da aka amince masu a kansu. Duk umarnin da Allah ya bayar amana ne, duk hanin da Allah ya yi amana ne. In ka yi abin da Allah ya ce ka yi, ka ba da amanar da Allah ɗora maka. In ka bar abin da Allah ya ce ka bari, ka saukar da amanar da aka ɗora maka. Da haka wannan aya Imamu Sa'adi yake cewa umarni ce daga Allah zuwa ga dukkanin muminai da cewa su kiyaye amanonin da aka ɗora masu. Duk wani umarni da Allah ya yi amana ne. Allah ya umarni da tauhidi, ya yi umarni da sallah, ya yi umarni da azumi, ya yi umarni da zakka, ya yi umarni da aikin hajji, ya yi umarni da sadar da zumunci, ya yi umarni da kyautata ma uwaye, kyautata ma makotaka, kyautata ma dangi, ya yi umarni da kyakkyawan mu'amala. Duk waɗannan amanoni ne. Haka Allah ya hana shirka, ya hana zina, ya hana ƙarya, ya hana luwaɗi, ya hana shan giya, ya hana giba, cin nama, ya hana abubuwa masu tarin yawa. To duk umarnin da Allah ya bayar ya ce a yi, amana ce. In ka yi, ka tsara amana da Allah ya ɗora maka. In ka ƙi, ka ci amana. Haka duk abin da Allah ya ce a bari, in ka bar shi, ka nisance shi, ka tsara amana da Allah ya ɗora maka. In ko ka yi, ka ci amana. Don kusan cewa amana ta fi yadda muke tunananta. Muku abin da muke tunane, ka ba mutum ajiya ko ka gaya mashi wani sirri, ya tona sirri, sai a ce wani ya ci amana. Ko an ba shi ajiya ya musunta ajiyar, ko ya salwantar da ajiyar, sai a ce ya ci amana. To amana ta wuce da muke tunananta, kamar da ƙarin bayani akan wannan zai zo nan gaba kaɗan insha Allah. Amana tana nufin duk umarnin da Allah ya bayar, in ka kiyaye, ka yi kamar yadda Allah ce ka yi. Don kuma umarni in an kiyaye shi, an yi abin da Allah ya ce a yi, to an tsara amana. Ku kiyaye wannan da kyau. In kuma aka yi umarni, abin da Allah ya ce a yi aka yi, aka aiwatar, amma kuma ba a yi shi cikakke ba, aka tauye wani abu, a nan ma an ci amana. In an ƙi gaba ɗai, an ci amana. Da aka umarni da Allah ya ce a yi, sai an yi shi 100% sannan aka ba da amana da Allah ya ce a bayar. Hani da Allah ya ce a bari, Ka ayi kaza, ka ayi kaza, kada ayi kaza. Shi ma sai an bar shi 100% sannan aka tsara amana. In an yi wani abu wanda Allah ce kada a yi, ko da so ɗaya ne ko da so biyu, an ci amana. In wani lokaci ka bari, wani lokaci ka yi, ka ci amana. Shi yasa lamarin amana yake da wahala. Kaga yanzu idanun nan namu amana ce. In ka kalli abin da Allah ke so, ka tsara amana. In ka kalli abin da Allah ya haramta, ka ci amana. Halshen nan amana ne. In ka faɗi abin da Allah ke so, ka tsara amana. In ka faɗi abin da Allah baya so, ka ci amana. Kunne amana ne. In ka ji abin da Allah ya yi umarni da aji, ka tsara amana. In ka ji abin da Allah ya haramta ji, ka ci amana. Hannu amana ne. In ka ɗauki abin da Allah ya umarni ka kama, abubuwan da Allah ya umarni da a kama, a riƙa, a ɗauka, ka tsara amana. In ka ɗauki ko ka kama abin da Allah ya haramta, ka ci amana. Haka ƙafafu. In ka tafi inda Allah ya umarce ka, kamar zuwan ka nan masallaci wajen tafsiri, ka tsara amana. In ka je gidan ƙwallo, ka ci amana. In ka je gidan mata, ka ci amana. Wallahi tallahi mala, kaka ji magana wasa. Wallahi kana zuwa gidan ƙwallo, ka ci amana. Kwarai. Kana zuwa gidan mata, ka ci amana. Ka je duk wajen wani sabo, ka ci amana. Cikinka, duk abin da ka ci wanda yake halal, ka tsara amana. Duk abin da ka samu cikinka na haram, ka ci amana. Ai ba wasa ba, sama da ƙasa suka kasa ɗauka amana. Ai ba banza ba. Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ai ba banza ba. Sama Allah ya fara azama amana, ko ya nemi zai azama ta amana, ta nuna abin yafi karfinta. Ji sama ta kusa sama, Allah ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Sama da ƙasa sun fi halittar mutane girma, amma Allah ya dora ma, ya nemi ya dora ma sama amana, ta ce abin yafi karfinta. Ƙasa abin yafi karfinta. Duwatsu, ku ji girmansu, ku ji ƙarfinsu, ku ji kahuwarsu a cikin ƙasa. Su ne turakun ƙasa. Ka san wa mutum idan ana magana duwatsu, to duwatsu duk da girmansu da kaurinsu da ƙarfinsu da tsayuwarsu da kahuwarsu da tsayuwarsu a cikin ƙasa, suka kasa ɗaukar amana. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Mu mun ɗora musammai da ƙasai da duwatsu amana, fa abaina ay yahmilnaha, suka kasa ɗaukar ta. Wa ashfaqna minha, suka ji tsoron ɗaukar ta. Wa hamala hal insan, amma mutum ya ɗauka, ya ce ya ji ya gani. Me yasa ɗan adam ya yadda ya ɗauki amana? Sama ta kasa, ƙasa ta kasa, duwatsu sun kasa, amma ɗan adam ya yadda ya ɗauka. Sai ana siffanta shi da siffofi guda biyu. Ya ce innahu kana zaluman jahula. Mutum ne mai yawan zalunci da yawan jahilci. Azzalumi ne, jahili ne. Ga yawan zalunci, ga yawan jahilci. To wa'annan sifofi guda biyu suka sa ɗan adam ya ce zai ɗaukar amana. To a cikin wannan aya sai Allah Maɗaukakin sarki ya umarci bayi ne muminai, to wannan amana da suka ɗauka, kar su yadda su yaudari Allah. Da duk lokacin da ka saba wa Allah, ka yaudari Allah. Duk lokacin da ka saba wa manzan Allah, ka yaudari manzan Allah. Umarni da ka bi umarnin Allah, cewa ka bi umarnin Allah, ka bi umarnin manzan Allah amana ce. Saba mata yaudara ce. Da haka Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la takhunu Allah war rasul.
Kada ku yaudari Allah da manzon shi. Shine ku saba mu umarninsu. Dan kun saba mu umarninsu, to kun yaudare su. In kuka yi abin da suka hana ku yi, kun yaudare su. Abu na farko kenan, kada ku yaudari Allah da manzon Allah. Wato kada ku saba musu, don saba ma Allah da manzon Allah yaudara ce. Kai, ashe maciya amana suna da yawa cikin mu. Wallahi malam, ƙwarai. Maciya amana, mayaudara a cikin mutane muna da yawa. Allah ka kare mu. Duk saban da kai, ka ci amana, ka yi yaudara. Kaka yi tsammanin ajiya ce Allah ke sai ba sama ta ce ba ta iyawa. Ba magana ajiya ba ce, umarni ne da hani. In an tsare su, an tsara amana. In an saba, an yi yaudara, an ci amana. To sama da ƙasa suka gaba su iyawa, duwatsu ma suka gaba su iyawa, amma da adalci zai iya. To sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum. Ka ku yaudari Allah da manzon Allah, kada kuma ku yaudari amanonin da ke tsakaninku. Ka san mu da yawan mu, abin da muka ɗauka amana, amanonin da ke tsakaninmu su muka ɗauka amana kawai. Ka bani ajiya ko in baka ajiya, ko in gaya maka magana ta sirri. Wani lokaci ma da Hausa sai mu ce amana, da Allah bani amana, wato kai ka gaya ma kowa. Kuma dan zaluncin dan adam da jahilcin shi, in ka bashi amana ka ce da Allah ya gaya ma kowa, sai da shari'a shi wallahi wanda ya gaya mini kaza, ya gaya mini kaza, amma ya ce da Allah ka gaya ma kowa, kai ma ka gaya ma kowa. Shi ma Bashiru ya gaya Malam Jamilu. To mun ɗauki wani ita kada ce amana. Bangaren mata kuma, kai mata ka kishiya, annan zai ce ta kaci amana, azzalumi, maci amana. Kenan mu mun takaita ma'anar amana, mun kuntata ta, alhali amana ta fi haka faɗi, ta fi haka faɗi. Amana tana nufin duk umarnin Allah, in ka yi shi ka yi, ka tsara amana. Duk hannun Allah da manzan Allah, in ka nisance su, ka tsara amana. In ka ƙi, ka ci amana. Sannan Allah ya ce wata hunu amanatikum, kada kuma ku ci amana da ke tsakaninku, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane. Mun ji cewa duk inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ana so musulmi ya kashe kunne ya ji me zai biyo baya, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa. To gashi Allah yana cewa la takhunu Allah war rasul. Allah yana hani daga yaudarar shi da yaudarar manzon shi, yana kuma hana mu yaudarar amanonin da ke tsakaninmu. To wannan aya ce fa buɗaɗɗa, ta shahi kowa da kowa. Abubuwan da ake faɗa na dalilin saukar wannan aya mafi yawansu ba su tabbata ba, kamar cewa wannan aya ta sauka ne game da wani sahabi da ake ce ma Abu Lubaba, Allah ya ƙara masa yadda. An ce Abu Lubaba, annabi ne ya aike shi zuwa wajen Bani Quraiza. Bani Quraiza, kamar da kuka sani, sun ci amana, sun yi yaudara. An yi yarjejeniya da su ta zaman lafiya da taimakon juna idan yaƙi ya zo. Allah da ikon shi, sai ga yaƙi ya zo Madina, inda mutanen Makka bayan yaƙin Badar da yaƙin Uhudu suka je suka yi gangami, saboda an ci su yaƙin Badar, an ci su yaƙin Uhudu a karan farko. Karo na biyu suka yi sa'a suka kashe wasu musulmi, amma duk da haka dai su aka ci yaƙi. To karo na uku sai suka je suka yi gangami, suka gayyato duk Larabawa, har waɗanda ba Larabawa ba, suka ce aje Madina a yi masahabbai annabi da annabi taron dangi. To sai annabi ya kirawo Yahudan da ke Madina, cikinsu akwai Banu Quraiza. Ce to ga yaƙi ya zo mana, Ba ku taimaka mana ba, kan ku taimaka musu. Aka yi wani yarjejeniya. Amma da yake bai Yahudi bai da alkawali, kafiri bai da amana. Kakka yadda da kafiri. Abokin aiki ka ne a ofis, ku dai aiki. Wallahi malam, ku dai aiki. Makoci ne a shiya, ku dai makotaka, ka ba shi haƙƙin shi. Makoci ne a kasuwa, in dai kafiri ne, kirista, kakka ba shi amana. Ba su da amana. Duk kafiri, ba Yahudi ne ba kirista ne, wallahi ba su da amana. Kai da yi ƙoƙari ka kiyaye masa haƙƙinka, haƙƙin shi. Amma Allah ba su da amana. Maƙiya ne, mayaudara ne, maciya amana ne, makirai ne. Kakka yadda ka ba kafiri amana. Siyasa shi ta haɗa ka da shi, kakka ba shi amana. Makotaka, kakka ba shi amana. Zama kasuwa, kakka ba shi amana. Gona, kakka ba shi amana. Duk inda kuka haɗu, ku dai hulɗa, ka ba shi haƙƙin shi da addinin kai ce ka ba shi. Amma yadda aminta, kar ka yadda. In kuma ka ce ƙarya, to mu gani, ko kuma za ka gani. To innan Yahudawa kafirai da suka ga an yi gangami, sun yi tsammanin an kawo ƙarshen musulunci da musulmi. Da aka suka shirya, ga kafirai a waje, ga waɗannan kafirai Yahudawa a cikin Madina. Suka haɗa kai za a gama da musulmi. To Allah mai iko da baiwace da hikimar shi, sai ya yaƙin da kanshi. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu udhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun min fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Allah ya aiko da iska ya halaka kafiran. Yasa a ƙarshe Allah ya ce wa kafallahu almu'minina alqital. Allah shi yaƙin da kanshi, ya san mu'mine yaki. To bayan an ci wa'annan 'yan taron dangi da yaki, su wa'annan mayaudara na cikin gida, ana gama yaki sai manzo Allah ya ce masa habbai, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Kada ɗayan ku ya kuskura ya salar la'asar. An gama shi yaƙin bayan azhar, annabi ya ce to kawai wanda ya kuskura ya la'asar sai tungar Banu Quraiza. A je su ma fatattake su, maciya amana. Aka je aka kewaye su. To ƙarshe aka ce annabi ya aiki Abu Lubaba ya je tattauna da su. Ya je tattauna da su. Suka ce to bawan Allah, mai ai shawara? Ya ce wallahi babu shawara. Matsalar kawai kun ga haka? To haka ne. Kwarai. Inda kuka yadda kuka ba da kai, to wallahi haka za a yi muku. Saboda an ce, kula da magana, an ce wai yana da ɗiya a cikin tungar Bani Quraiza, yana da dangi a cikinsu. Duk da cewa musulmi ne, mumini, ba munafunci tare da shi. Dan lokacin da ya masu haka, daga baya sai kuma ya zo yana dama. Ya ce aka yi na ba kafirai sirrin manzan Allah. Dan tabbas hukuncin su kisa, sun ci amana, sun ci amana ƙasa. Da aka hukuncin su kawai kisa. Amma bai kamata ya gaya musu ba. Amma sai gashi ya gaya musu da ishara. Ce wallahi inda kuka yi da kuka ba da kai, to ba wata mafita, ina gana muku ga abin zai kasance. Mutuwa ce kawai. To sai nadamar abin da ya yi, bai ji daɗi ba, ya yi baƙin ciki, ya yi nadama. Ya ce ya zan zo kuma in tona asirin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga wannan aya ta sauka. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la takhunu Allah war rasul, kada ku yaudari Allah da manzo, wa takhunu amanatikum, ku kuma ci ku yaudari amanonin da ke tsakaninku da mutane, wa antum ta'lamu, alhali ku kun sani cewa amana ce aka baku. To an ce wannan shine dalilin da yasa wannan aya ta sauka, wanda an ce Abdullahi bin Abbas da mafi yawan malaman tafsiri duk sun ce dalilin saukar wannan aya kenan. Amma Jabir ibn Abdullah al-Ansari shi kuma cewa aya ta sauka ne kan munafukai. Kaga ko ba mamaki, munafiki ya mace amana ne. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Akwai ci amana da yafi wannan?
Yayi muni. Mutum ce ya yarda, ya bi, ya yi imani, amma ƙarya ce. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Suna faɗa abin da ke cikin, suna faɗa abin da ke, suna faɗa da bakunan su abin da bai cikin zuciyarsu. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Su ne masu bauta Allah kawa ɗaya ciki kawa ɗaya waje. Su ne Allah ke cewa game da su, ya ayyu idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Da an ce ta sauka akan su, akwai abun mamaki? Mai yaudara irin wa'annan maciya amana, ba mamaki. To Abdullahi bin Jabir bin Abdullah ya ce akan munafikai ta sauka. Shi kuma Mughira ibn Shu'ba cewa ya akan matsalar Uthman bin Affan ta sauka. Kashe Uthman bin Affan da aka yi, duk da lokacin ba a yi shi ba, amma za a yi. Aka ci amana khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka zubar da jinin shi. To akan wannan aya ta sauka tun ma kafin abin ya faru. Allah ya ja kunnan muminai. An kuma ce kamar da As-Suddi ya ce, wasu mutane ne 'yan tsegumi, 'yan yawo da ƙananan maganganu. Yanzu nan da sun ji magana za su tashi dinga yawo suna yaɗa ta. Masu tsegumi kenan, murjifuna fil Madinati. Eh, aka ce kuma a kansu aka ga wasu ma wani yanki ne na munafukai wani. To amma gaskiyar magana, wannan ayar aya ce amma. Ko da wani daga cikin waɗannan dalilai ya inganta, ya tabbata, ko da cewa ta sauka ne akan Abu Lubaba, ko da ya tabbata, balle bai tabbata ba, ko cewa kan munafukai, ko cewa kan murjifuna fil Madinati, masu yawa da ƙananan maganganu a cikin mutane, ko cewa akan matsalar kashe Usman ne, to duk waɗannan maganganun da aka faɗa, ko da sun tabbata, to da su da waɗanda ba su ba, duk wannan aya ta shafe su. Kun bai wannan da kyau? Da haka ayar buɗaɗɗar aya ce, aya ce amma. Amanoni da Allah ya ɗora mana na ku yi ku bari, duk su Allah ke magana a cikin wannan aya. In ka yi abin da Allah ce ka yi, ka tsara amana. In ka ƙi, ka ci amana. In ka saba ma Allah, ka ci amana. In ka yi ma Allah ɗa'a, ka yi biyayya, ka tsara amana. In ka yi ma manzan Allah biyayya, ka riƙe sunna, ka yi aiki da sunna, ka yi kira zuwa ga sunna, ka yi kishin sunna, ka ba sunna kariya, ka tsara amana. In ka yaudari sunna, ka saba ma sunna, ka saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kowane aiki, ƙarami ko babba, ka ci amana. Da ka duk lokacin da aka ce maciyi amana, fara tuna kanka, kana ciki, kai ne ko ba kai ba ne? Don kai ka ji ana ce maciyi amana, ka ce a to shikenan, ai da wani ake. Ya kamata ka binciki kanka, ya kake tare da Allah? Ya kake game da umarnin Allah? Ya kake game da umarnin manzan Allah? Kai mai da'a da biyayya ne ko kai mai sabo ne? In ka zama mai da'a mai biyayya ga Allah da manzan Allah, ka tsara amana. In ka zama mai saba ma Allah da manzan Allah, ka ci amana. A shiga mace amana suna da yawa. Allah kai mana afuwa, Allah ka yafe mana. Sannan cewar Allah ka ku ci amanar Allah, ya ake cin amanar Allah? Malamai suka ce da rashin kiyaye farallan shi. Duk wanda bai kiyaye farallan Allah ba, ya ci amana. Farallan ko da Allah ya ɗora mana suna da yawa. Ga sallah nan, ga azumi, ga zakka, ga tauhidi, ga aikin hajji, ga abubuwa da yawa Allah ya ɗora mana, sun zama farilla a kanmu. Ko a dunkule ka ce umarnin Allah. Bin umarnin Allah tsara amana, sa'a ma umarnin Allah cin amana. Haka ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abun yake. In an saba mashi, an ci amana. In an mashi biyayya, an tsara amana. In an bar sunna, an ci amana. In an yi aiki da sunna, an tsara amana. To amma kuma da Allah ya ce wata khunu amanatikum, ka kuma ku ci ku yaudari amanoninku. Bai amanoni ne? Malamai suka ce farillai da addini, ko ka ce addini gaba ɗai da farillan addini gaba ɗai, wayannan su ne amanoni.
Don haka amanar Allah, amanar manzan Allah, amanonin da suke tsakaninmu. Sannan ɗaukar wannan aya cewa aya ce amma ba ta tsaya kan Abu Lubaba ba, ba ta tsaya kan munafukai ba, ba ta tsaya kan kashe Uthman bin Affan ba, ba ta tsaya kan 'yan yawo da ƙananan maganganu ba. Duk abin da Allah ya ce mu yi amana ne, in mun yi mun tsara amana. Duk abin da Allah ya ce mu bari, barin shi, in mun bari mun tsara amana, in mun ƙi bari mun ci amana. Sannan ma'anar amana, duk nauyi da aka umarce ka daga kiyaye shi, an ɗora maka wani nauyi, aka kuma baka umarnin kiyaye wannan nauyin, aka nuna maka kai sakaci da wannan nauyi, wannan shi aka ce ma amana. Sannan amana ta kasu kashi uku. Akwai dai amanar da ake ce ma ada'u haƙƙin lahi, ba da haƙƙin Ubangiji. Duk haƙoƙan Allah amana ne. Abu na biyu, ni'imomi. Ka kusa Allah ya mana ni'imomi da yawa, to duk wata ni'ima amana ce. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kun nemi ku ƙirga ni'imomin Allah ba ku iya ƙirga su. To duk wata ni'ima da Allah madaukakin sarki yayi ga ɗan adam amana ce. Kaga ji, gani, halshe, gaɓoɓi gaba ɗai, hannuwa, ƙafafu, ciki, baya da sauransu gaba ɗai duk ni'imomi ne. Dukiya ni'ima ce, lafiya ni'ima ce, aure ni'ima ce, wurin zama ni'ima ne, ɗiya ni'ima ce, kasuwanci ni'ima ne, noma ni'ima, haka kiwo ni'ima. Duk ni'imomi gaba ɗai amanoni ne. Bayan haƙoƙan Allah wanda su ne amana ta farko, sai ni'imomi su ne amana ta biyu, sai kuma haƙoƙan bayi, haƙoƙan sahabbai da ke kanmu ni'ima ce, amana ce, haƙoƙan alul baiti amana ce, haƙoƙan malamai amana ce, haƙoƙan uwaye amana ce, haƙoƙan ɗiya amana ce, haƙoƙan dattawa amana ce, kai har ka zo ka dangane da haƙoƙin dabbobi. Duk haƙoƙa. Da haka malamai suka ce amanoni sun kasu gida uku: haƙoƙan Allah amana, ni'imomi duka wanda ka sani da wanda baka sani ba, wanda suka bayyana da wanda ba su bayyana ba, wanda Allah ke cewa game da su wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Ni'imominsa da ya maku na zahiri da na baɗini dukkan su abin nan ne, amana ce. Sai kuma haƙoƙa da suke tsakaninmu duka amana ce. Kamar a baka ajiya amana ce, a naɗa ka wani aiki amana ce. A nan zan faɗakar da mutane, ma'aikatan gwamnati da yawa, in an samu wani yayi abin da ba daidai ba, ya ɗauki kuɗin gwamnati ya mai da suna shi, sai a dinga ce mashi ɓarawo. Wannan kuskure ne. Wanda aka amince ma ya yi yaudara, wannan ba ɓarawo ba ne. Don ma'aikacin gwamnati da zai sace biliyoyi, ba za a yanke mashi hannu ba. Yana cikin kurakurai faɗin cewa ma'aikacin gwamnati shugaba na ƙasa ne ko gwamna ne na jiha ko ciyaman ne na ƙaramar hukuma ko darakta ne ko wanda ke ƙasar da darakta ya ɗauki kuɗin gwamnati a ce ba sai ɓarawo, a ce wane ya yi sata. Wannan kuskure ne. Wannan ana kiranta yaudara, ba sata ba. Domin ba a yanki, in zai saci biliyoyi ba za a yanke hannunsa ba. To amanoni da ke tsakaninmu sun haɗe da dukkanin ajiya da ake bamu, da dukiyoyi da ake bamu, kai har sirri da aiki da ake ɗaukar mutum, kai har ofa ta makaranta, abin nan ta makaranta, ba certificate ba, ɗauke ka matsayin ɗalibi, Admission, har admission amana ne. Karatunka a cikin makaranta amana ne. Zamanka a hostel amana ne. Jarabawa amana ce. Shi yasa Muhammad Salih bin Uthaymeen ya ce satar jarabawa biyar ba ta halatta. Don amana ce. An karantar da kai, an baka ilimi, an koya maka. Yanzu ana so a tabbatar da ka iya ko baka iya ba, ka gane ko baka gane ba, ka haddace ko baka haddace ba. An keɓance ka. Ka je ka ruto ansa, ka shigo da ita, ka ci amana. Ƙwarai. Da haka bai halatta wani ya zauna ma wani jarabawa. In wani ya zauna wani jarabawa, ya ci amana. In ka yi sata jarabawa, ka ci amana. To duk wasu abubuwa na haƙoƙa da ake bamu amanoni ne. Kai, mutunci amana ce. Baya halatta ka zagi mutum. Dan wane, kai dan wane ne, ka zage shi da sunan kai dan wane ne, ka zage shi da bai da tushe, bai da asali, ka zage shi da talauci, ko ka zage shi da ƙabilar su. Mutunci ma amana ne. Daga in ka ci mutunci, ka ci amana. Wannan yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kula da lamarin amana sosai a cikin Ƙur'ani. Allah ya ta magana kan amana wurare da yawa cikin Ƙur'ani. Ku rako ne ku zo mu tafi mu shiga Ƙur'ani mu gani. Na farko za mu ji Allah yana cewa inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bih. Kaga wannan aya ta girmama lamarin amana. Dan Allah ya buɗe ta da karfafawa da sunan shi, ya kuma ƙarfafa magana, yace inna Allah, lalle Allah, ya amurukum, yana umarninku, an tu'addul amanati ila ahliha. Wannan abin da shi abin da ke tsakaninmu kenan, amanonin da ke tsakaninmu mu bayan Allah. To yana umarninmu duk wani mai amana da take wurinmu. Ganin na yi haka ya nuna wannan magana amana ce. Ƙwarai. Ko na zo zan ga mai magana. To wannan waiwayen ya ba Alhaji Bashiru darasin amana ce. Ba ni so kowa ya ji kenan. In ya je ya gaya ma wani ya yi mai, in ya tsare yawa ya riƙe amana. To irin waɗannan amanoni ajiya ce, a baka ofa, a ɗauke ka aiki, a baka admission, a baka makaranta, a baka takardar ka zama kaza, shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko ɗan majalisa, a baka takarda, an baka amana. To irin waɗannan amanonin Allah ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Daga duk wata takarda da aka baka, ta shaida ka ci zaɓe, ta shaida an ɗauke ka aiki, ta shaida an yadda ka yi karatu a makaranta, ta shaida kaza, duk waɗannan amanoni ne da suke tsakaninmu. A kansu ne Allah ke cewa inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Abu na biyu da ke nuna muhimmancin amana, Allah siffanta muminai suna kiyaye amana. Walladhina hum li amanatihim wa ahadihim ra'u. Cikin siffofin muminai tsara amana. Abu na uku, nuna cewa in sashen mu ya amince ma sashe a wajen hulɗa ta zamantakewa, hulɗa ta kasuwanci, hulɗa ta tafiya, inda babu shaida sai Allah, to ka tsara wannan amana. Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wal yattaqillaha rabba. Duk lokacin da aka baka amana ba gaban idon kowa ba, to tsare ta. Kada ka ce ai ko an je kotu bai da shaida. A yana da shaida. Shine wa? Shine Allah. Ko da ba kowa, fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wal yattaqillaha rabba. Sannan Allah ya nuna mana girman amana da ma'anarta mai faɗi, cewa sammai da kasai da duwatsu sun kasa. Mun ji aya akan wannan. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula.
In muka dawo cikin hadisai, za mu ga hadisai da yawa Annabi na umarni da ba da amana. Addil amanata ila man i'tamanak wala takhun man khanak. Manzo Allah ce addil amanata ila man i'tamanak, ka ba da amana ga wanda ya amince maka. Kaga da muka ɗauki ma'anar wannan hadisi mai faɗi, Allah ya amince maka da kada tashi da bauta, Allah ya amince maka da ka yi sallah, Allah ya amince maka da ka ba da zakka, Allah ya amince maka da ka yi azumi, Allah ya amince maka da ka yi aikin hajji. To ba da wannan amana. In muka dawo wajen abin da ke tsakankaninmu, duk wanda ya baka amana, ka tsare mashi amana. Addil amanata ila man i'tamanak wala takhun man khanak. Ka ba da amana ga wanda ya amince maka, kada ka yaudari wanda ya yaudare ka. Irin wannan akwai hadisai masu tarin yawa. Yaudara kuma tana nufin yaudara haƙƙin Allah, yaudara haƙƙin manzan Allah, yaudarar haƙƙin bayi. Daka duk inda ka yi yaudara, duk inda ka ƙi ba da haƙƙi, ka yi yaudara, ka ci amana. Allah ne ya ce ka yi ka ƙi, ko ya ce ka bari ka ƙi bari, ka ci amana. Idan manzo Allah ya ce ka yi, ba ka yi, ka tsara amana. In ba ka yi ba, ka ci amana. Haka amanonin da ke tsakaninmu, in baka kiyaye su ba, ka ci amana, ka yi yaudara. Saboda girman amana, 'yan uwa, malamai suka rubuta littattafai daban-daban magana kan amana. In ka duba kutubu sihah kamar Bukhari, Muslim, akwai babu ba kan amana, akwai hadithai kan amana, as-sunan haka, al-masanid haka, al-musannafat haka, al-ma'ajim haka, al-muwatta'at haka. Duk littafan hadisi sai kaga sun yi babi kan amana. Sai littattafan at-targhib wa tarhib, littattafan tarbiyya, littattafan tahzibi, za ga duk a cikin su akwai babi na musamman kan amana. Sannan malamai sai da suka wallafa littattafai akan amana, littattafai sunansu al'amana. Aka yi ma'ana, aka yi bayanin me ma'ana amana, aka kawo ayoyin Qur'ani game da amana, aka kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da amana, aka kawo misali game da maganganu da ayyukan sahabbai wajen kiyaye amana, aka faɗi nau'ukan amana, aka fito da duk abin da ya kamata game da amana. Sannan aka dawo aka yi magana kan kishiyar amana. Sannan ga wannan muhimmiyar aya a cikin wannan sura, Allah yana umarnin muminai da su tsare amana, amanar Allah da amanar manzan Allah da kuma amanonin da ke tsakaninsu. To sannan kuma Allah ya ce wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani lallai, abin sani kawai, dukiyoyinku da 'ya'yayanku duka fitina ne. Allahu akbar. Munasabar wannan aya da waccan, can Allah ya ce ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Yayi umarni da tsara amana. Nan kuma sai ya faɗi abin da ke sa mutane suke cin amana. Duk abin da zai sa ga mutane ci amana, galibi kuɗi ne ko 'ya'ya. Ko da shi ya samu kada ya talauci, ko kuma ya tsare mutuncin 'ya'yan shi kasu yi talauci. Galibi dole kaga ya ci amana, galibi galibi kuɗi suka ja shi zuwa ga cin amanar mutane, ko 'ya'yan shi don ya kada mutuncinsu ya sa ya ci amana. To sai Allah ya ce wa alamu, ku sani, annama amwalukum wa auladukum fitina. Dukiyoyinku da 'ya'yayanku jarabawa ce. Haka yadda ka faɗi cikin jarabawa sanadiyar dukiya ko 'ya'ya. Wa anna Allah indahu ajrun azim. Kuma a wurin Allah lada mai yawa take. Daga ji kunyar duniya, kai talaucin duniya, ka je kai arzikin lahira. Wani hake so? Arzikin lahira. To kada neman dukiya ya saka ci amana. Kada tsare mutuncin ɗiyanka, ka ga cewa ka biya masu kuɗin makaranta, ba su da matsala wajen ci da sha, Ba su da matsala wajen kaya, ba su da matsala wajen kayan wasa, ba su da matsala wajen abubuwan hawa, ba su da matsala, ba su da matsala, ba su da matsala a wuri kaza, a wuri kaza. Kada wannan ya saka ci amana. Dan ɗiyan nan jarabawa ce. Kuma kana tunanin ka kiyaye mutuncin ɗiyanka, Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashiyatal imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Duk mai jin tsoron ɗiyan shi su yi talauci ya tuna da wannan aya. Sai Allah ya ce mu za mu azurta ɗiyan. In kana tunanin wai ka tara masu ka su yi talauci, Allah ya gaya maka arzikin wajensa yake. To shi yasa ya zo da wannan bayan ya ce a kiyaye amana, ka a yi yaudara, sai ya faɗi abubuwan da ke sa a ci amana. Galibi son kuɗi ne, galibi kiyaye mutuncin ɗiya ne. Sai shi to ku sani, wa alamu, ku sani, annama amwalukum wa auladukum, abun sani kawai ƴaƴanku da dukiyoyinku fitina, jarabawa ce. To don haka yi ƙoƙari ka ci jarabawar. Wa anna Allah indahu, kuma lalle Allah a wurin shi. Kaga cewa a wurin shi yana cikin ɗaruruwan dalilai da ke nuna Allah na sama. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa da almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin da Ibn Abil Izz al-Hanafi a cikin Sharh at-Tahawiyya, dukkaninsu sun yi ittifaki akan kawo wasu ƙa'idodi da wasu dalilai guda 20 da ƙarƙashin kowane dalili, kowace ƙa'ida akwai ɗaruruwan ayoyi da ke nuna Allah na sama. To cikin wayannan ƙa'idodi da suka kawo, sun kawo indiyya. Duk inda kaga Allah ya ce inda, kuma yana nufin wurin shi, ko ce indahu, ko inda rabbihim, ko inda Allahi, duk inda kaga wannan kalma cikin Qur'ani tana cikin dalilan da ke cewa Allah na sama. Ana kiran wannan indiyya, inda rabbihim, inda Allahi, indahu, kamar nan kuma indahu. To duk wannan yana cikin dalilan da ke cewa Allah na sama. To kada ka bari ɗiya da dukiya su shigaltar da kai, dukiya da ɗiya su shigaltar da kai. Abin da ke wajen Allah, dan ko aljanna tana sama, shi Allah yana sama. To abin da ke wajen Allah a can sama ajrun azim, lada ce babba, ta hi ɗiyanka, ta hi dukiyarka. To kada ka bari wa'annan su shagaltar da kai daga samun abin da ke wajen Allah. Allah ka agaje mu. Qala Ibn Kathir rahimahullah, wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya fara da mu da abin da muka je saka wannan alkhairi. Ina ƙara tunatar da 'yan uwa cewa har yanzu asusun neman taimakon faɗaɗa makarantar Sahaba yana nan a buɗe, waɗanda suka saba zagaya sai su zagaya. Kuma akwai asusun ajiya na Sahaba Islamic Center da ke Jaiz Bank mai lamba 000826194. Allah ya ba da ikon taimakawa. Wani bawan Allah ya aiko da sadaka Alƙur'ani kwafi 40. Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayoyi. Wannan ce, Allah gafarta malam, menene matsayin gori a musulunci? Musulmi ne zai taimaka wa ɗan uwansa musulmi, amma ya zo yana faɗin cewa in ba don shi ba da wani bai iya yin kaza, ko kuma da bai samu abin ba. Sai kuma wannan ya ce, malam, me ingancin salatu tasbih?
Salatu tasbih, Albani ya inganta ta. Haka muna kan cewa salatu tasbih shari'a ce. Yana halatta mutum yin salatu tasbih so ɗaya a rayuwar shi, ko so ɗaya a shekara, ko so ɗaya a wata, ko so ɗaya a mako. Yana da kyau mutum ya salat tasabih ko salatu tasbih, duk da wasu malamai sun raunanar da hadithin da ya zo da wannan sallah, amma dai Albani ya ingantar da hadithin wannan sallah, kuma muna kan abin da ya faɗa.
Magana gori baya halatta musulmi ya ma dan uwan shi gori. Allah ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. To bai kamata mutum ya zama mai gori ba. Baiwa ce kai, alkhairi ne kai, kamar gode ma Allah da Allah ya baka abun yi, bai sa ka cikin waɗanda ake yi wa ba, ya sa ka cikin masu yi. Da aka kuskure kai mutum gori, ko da ya bata maka rai, ko da ya saba maka, ya haƙuri. Kada ka ce ka je da nake da wane, ka je da nema wane ne fa ne masa kaza. In ka yaka ka bata aikinka. Allah ya tsare mu.
Wannan ya ce menene halaccin sayan makafiri abinci a lokacin azumi?
A bai halatta. Ai ma bai halatta a buɗe wani gidan abinci ba ana azumi, balle haka ya zo sayi. Kwarai, kamata ya gidajen abinci zama a ruhe sai an sha ruwa. Haka Saudiya suke yi. Kuma da an ce yau an ga wata, a cikin labaran Saudiya ana faɗa cewa gidajen abinci dole ne su zama a rufe daga gama sahur har zuwa buɗe baki. Kuma ana shela, ana sanarwa cewa duk wani kafiri da ya zo aiki ƙasar Saudi Arabia, yana aiki ne embassy, jakada ne, ko ma'aikacin ma'aikatar jekadanci ne, ko ɗan kasuwa ne, ko lebara ne, ko wani injiniya ne, yana dai Saudi, yana aiki a Saudi Arabia, to ya sani fa yau an ga wata. Haka ana kiran shi da ya mutunta watan, kada ya ci abinci a bayyane. Allah sa mu samu ƙarfin yin haka Najeriya. Kwarai. Insha Allah, ko ba Najeriya ba, a nan jihar Zamfara Allah ba mu ƙarfin yin haka. Kwarai. Da Najeriya ma gaba ɗai. To da haka bai halatta ma ka buɗe gidan abinci ba, balle har kafiri ya zo ya sayi. Kwarai. Da haka a kula a kiyaye.
Wannan ya ce masabuki wanda ya samu wani yanki na sallah, idan aka zo tahiya ta ƙarshe, shin shi zai salati ga annabi da neman tsari ga abubuwan nan guda huɗu, ko ba zai ba tunda ba ita ce ta shi ta ƙarshe ba?
Ai shi mai bi ne. Ilimi ya bashi dama ya tsawaita, shi ma ya yi. In bai tsawaita ba kuma ya tsaya inda liman ya tsaya.
Ya ce yana neman a dubi yiwuwar samar da wanda zai nuna wa kurame abin da ake karantarwa da ishara don su fahimci abin da ake cikin, musamman suna da matuƙar buƙatar fahimtar tauhidi.
Kwarai. Wanda ya iya taimaka, wanda ya iya magana kurame ta karatu, magana kurame ta karatu, sai ya zo, don muna da kurma a nan, kuma Allah da iko ne yana cikin mutanen da suke da ƙoƙari a wurin nan. Kwarai. Nan da ya sahaba tun daga ajin harko ya fara har ajin ƙarshe. Ya je boko, ya yi sakandare. To ƙarshe na roƙi baban shi bani dama in kai shi makarantar kurame. To mun kai shi kuma ya ƙare. Kaga shi ma zai amfana. Tafsirin mata sahun gaba, tafsirin maza sahun gaba, hidimar masallaci sahun gaba, komi a masallacin da a shi ne sahun gaba. Kuma gashi kuma na gan shi gashi zaune, bai san me muke faɗi ba. Kware kuma na san a nan Gusau muna da makarantar kurame. Kware a can yayi, a nan Tudun Wada kusa da Sambo, a nan yayi karatu. To cikin malaman wanda Allah ya ba iko yake da lokaci ya zo ya taimaka. Allah ya sa a dace.
Ya ce ga shi hadisi ya inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuce raka'a 11 ga sallar dare. Me ya kamata ya yi in ya bi limamin da ke raka'a 13 ko fiye da haka?
Idan mutum ya bi limamin da ke sama da yadda annabi ke yi, babu laifi ya bi shi ya cika. Amma ta lura da limamin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwata kaita ne akan raka'a 11. Saboda riwayar raka'a 13 ita ma ta zo. Tamam, mutane suna samun rudu, sai suka kama akwai cin karo tsakanin riwayar 13 da riwayar 11, kuma babu cin karo. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yayi bayani babu cin karo. Ko dai raka'a biyu ce ta bayan sallar isha'i da ita annabi ke karawa, ta haka sai ta zama raka'a 13, ko kuma rako inda ya saba buɗe sallah da su. Ya saba yakan buɗe sallah da rako'i gajajjeru kafin ya fara masu tsayi, sai ya buɗe su da raka'a biyu. To ko dai zama wa'annan din ne, ko kuma raka'atul fajiri, kamar da wata ruwa ta zo karara Annabi ya raka'a 13, a cikinsu akwai raka'atay alfajr. To wanda ya karanta wannan bayani cikin Fathul Bari, cikin littafin Albani Salatu Tarawih da kuma Qiyamul Laili, ba zai samu wani rikici ba. To idan wani bai fahimci wannan bambanci ba, ya zama suna raka'a 13, ka bi su a yi raka'a 13 da kai. Amma ka ɗauko malamin ko limamin Fathul Bari ka nuna masa abin da Ibn Hajar ya ce game da ruwaya raka'a 13, ina tsammanin in ya ga wannan zai iya ganewa insha Allah ƙwarai.
Mai azumin da ya gunda ruwa a bakinsa da ya furza sau ɗaya ya wadata ko ya sai ya ƙara fuzawa?
A'a, wannan tanattu ne. Za ga wani ya kurkura baki ya zubar kuma yana ta abin da duk miyan baki sai ya karar da su. Wannan dora maka wahala ne ƙwarai da gaske. In ka zubar ta farko ta isa, sai ka tabbata ba su zube gaba ɗaya. Banda su zube gaba ɗaya shi kenan, kar ka wahala da kanka. Sauran miyan ya halatta ka haɗe su.
Ya ce ko ana yi ma sujudu shukur a kabbara, sannan wace addu'a ko tasbihi ake yi a cikinta?
Babu kabbara ga sujudu shukuri, babu kuma wata addu'a keɓantatta da hadith ya zo da ita. Sheikhul Islam Taimiyya ya magana kan wannan. Haka wani malami a Makka cikin lakcarori da ke karantawa a Ummul Qura ya rubuta littafi na musamman akan sujudu shukur. To babu dai wata takamammar addu'a ta zo a cikin sujudu shukur, babu kuma kabbara ta sunkuyawa ko ta dagowa. Kawai mutum zai faɗi ne ya gode ma Allah ba tare ya faɗi wani abu ba. Sujudar tilawa ita ke da addu'a. Sajada wajhi lilladhi khalaqa wa shaqqa sam'ahu wa basara bi hawli wa quwwatihi wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Amma sujudar shukur ba ta da wata addu'a takamamma tsayayya ta zuwa cikin hadisi.
Ya ce ko ya halatta mutum ya lizanci yin addu'o'i a cikin sujada ko da bai yi tasbihan da aka shar'anta ba?
Kamata ya fara tasbihin da aka shar'anta, ko da guda ne in yayi sai ya biyo da addu'o'i, ko yayi uku sai ya biyo da addu'o'i. Misali ya ɗauki subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. To in ko ya faɗi guda ko su uku, to daga nan sai ya biyo da addu'o'i. Cikin ruku'u subhana rabbiyal a'la, in ya faɗi guda ko uku sai ya biyo da addu'o'i, ko ta wani tasbih cikin tasbihan ruku'u da sujada, an yi ɗaya ko biyu ko uku, to sai ya biyo da addu'o'in da yake buƙata, babu laifi.
Da ƙarshe akwai wani ɗan uwa da ya ce a nema wa malam ko kuma a nemi malam ya nema mashi taimako, yana ga akwai buƙatar ya zo ya ga malam ya mashi cikakken bayani game da hakan. Wanda ya ce menene madogara akan halascancin doki?
Hadisai ingantattu su ne madogara. Ƙwarai, hadisai sun zo tabbatattu ingantattu cikin Bukhari da waninsa. An ci doki zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani rikici, duk malamai sun yarda da wannan, sun faɗi wannan, illa dai Malikiya da wasu malamai ne suka tafi akan karhanci. Ma magana ingantatta, cin doki yana halatta, sai da shi doki ba a yawaita cin shi ba kamar da aka yawaita cin dabbobin ni'ima, raƙumma, shanu, awaki, tumaki, domin shi ɗan fama ne, ɗan gwagwarmaya ne, in ana ci ne zai ƙare ƙwarai da gaske. Amma dai ana ci, ya halatta a ci jefi jefi ƙwarai. Dan shi ka duba baya da yawan da raƙuma suke da shi, bai da yawan da shanu suke da shi, bai da yawan tumaki, awaki, shi bai kai wannan yawan nasu ba ƙwarai. Shi yasa ana ci, amma ba irin cin da aka yi ma raguna, shanu, awaki, tumaki, shanu, raƙuma ba. Amma cin shi halal ne, hadisan sun zo tabbatattu akan wannan, ba mai shakka akan su wanda bai karatu ba.
Wanda ce malam don Allah menene hukuncin wanda ke saba wa iyayen shi, musamman mahaifiyar shi, bayan son ya ga farin cikin ta ko kaɗan, har gaba yake da ita har tsawon kwanaki?
Wannan musiba ce wadda tana kai shiga rashin shiga aljanna. Wallahi malam, ba gaba da uwa ba ko hushi da ita, saba mata ma kawai zai kai ka cikin wuta. Shi yasa da Allah ya ta umarni da a yi ma uwaye biyayya, sai ta gabatar da uwa, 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 uwa. Ya ce amma uwaye biyayya, sai ce hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, hamalatu kurhan wa wada'atu kurha. Ya ce ma uwaye biyayya, sai ce uwar shi ta ɗauki cikin shi rauni bisa rauni, wahala bisa wahala. Haka an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi cancanta amma biyayya, yace mahaifiyarka, sannan wa mahaifiyarka, sannan wa, ya sake cewa mahaifiyarka. Sai ga na uku Ya ce mahaifinka. Naka duk mai so ya shiga aljanna to ya kyauta ma uwaye, ya masu da'a, ya ƙaunace su, ya kyautata masu, ya faɗa musu magana mai kyau, ya tallafa masu, ya ɗauki nauyinsu, ya nemi yardarsu. Domin yardar Allah tana tare da yardar mahaifa. Wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, mahaifiyata ta ce in saki matata. Ya ce ta rage gare ka, ita ce aljannarka, ko ka shiga ko kada ka shiga. Kun gane maganar? Yawwa. Ya Rasulallah, mahaifiyata ta ce in saki matata. Ya ce ta rage gare ka, ita ce aljannarka, in ka ga dama ka shiga, in ka ga dama ka shiga. Kaga uwa ta kai matsayin ta ce a saki ɗanta ya saki mata ta ya sake ta kawai, tafi gidanku, kwashe kayanki. To amma in babu son rai ciki an gaishe ka. In kawai tana ƙiye matarka ne, ta tsane ta, ba ta son ta, ba ta so ka aura ba, wannan yasa ta ce ka sake ta, to nan sai ka ba ta haƙuri, da Allah nake haƙuri, da Allah ke haƙuri, da Allah ya haƙuri, kai ta lallashi ƙwarai. Amma in ta ƙi ta dan ta ƙi addini, mace ce wadda ba ta son addini, tana jin tsoron ta halaka ka, kai ma hukuma ba ka son addini, wannan yasa ta ce ka sake ta, to nan ka sake ta. Amma son rai ne, ƙi ne, to nan ka ba mata biyayya. Haka ma uba, shi ma ana mai ɗa in ya ce a yi saki, amma sai in ba son rai ya sa ba. Haka wannan ɗan uwa, ina roƙon maka Allah, Allah ya agaje ka, ya tsiratar da kai, kakka bari uwa ta mutu kana cikin wannan hali. A cikin huɗuba mun karanta hadisi, huɗuba wannan mako, annabi ya ce duk wanda azumi wata Ramadan ya ƙare ba a gafarta mashi ba, har aka shigar da shi wuta gobe kiyama, to Allah nisantar da shi daga rahama. Wanda ya haɗu da uwayen shi, ya rayu da uwayen shi, ya mutu ko suka mutu bai masu da'a ba, ya shiga wuta, shi ma Allah nisantar da shi. Haka wannan dan uwa yana maka gargaɗi, ka ji tsoron Allah, ka daidaita da mahaifiyarka, ka kyautata mata, ka yi haƙuri da ita. Allah ya ce in sun manyanta ka yi haƙuri da su, kar ma ka ce masu uff, kar ka ce masu tir, kar ka yi masu tsaki. Da aka wannan ɗan uwa, Allah a gaje ka, wallahi sauri ka tsiratar da kai, tsiratar da kanka daga wannan musiba ta saba ma uwayenka. Allah ya sauke.
Masha Allah, barakallah. Da kuma ansar wannan tambaya za mu daga aya a wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limami wani masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau da ke jagorantar wannan tafsiri da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.